Za mu bayani ne akan falalar yin layya. Daga cikin falalar layya shine ita layya tana daga cikin ayyukan da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake so, ya fi so, ya fi ƙauna, musamman a ranakun Idi, ranar babbar sallah da kuma ayyamu tashrik. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi ya zo a cikin Sunan na Imam Tirmizi, Allah ji kansa da tarin rahama, daga ruwayar Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ma amila adamiyyin min amalin yawman nahari ahabbu ila Allahi min ihraqid dam." Babu wani aiki da ɗan adam zai aikata shi a ranar babbar sallah wanda Allah ya fi so, aikin da Allah ya fi so ɗan adam ya aikata shi a ranar idin babbar sallah, min ihraqid dam, fiye da zubar da jini na dabban layya. Saboda haka ga wannan aiki ne da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake so, kuma ba wani aiki da bawa zai yi a wannan yinin sama da wannan aiki da Allah ya fi so. Sannan a cikin layya akwai gafarta zunubai. An samu ruwayoyi da athar daga magabata da yawa waɗanda suke nuni da cewar duk wanda ya yanka abin layya, duk ɗigon jinin da ya sauka a ƙasa na dabban layyarsa, Ubangiji mai girma ɗaukaka yana gafarta masa zunubansa ta dalilin wannan ɗigon jini da yake zuba. Wannan ma falala ce mai girma. Sannan ta cikin yin layya akan ƙara samun tsoron Allah da kuma nuni zuwa ga cewa lallai bawa mai yin layya yana bin umarnin Allah, yana kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Shi yasa Allah Ta'ala ya ja hankalin mutane akan cewa in za su yi layya, su yi ta dan Allah, domin Allah bai damu da yawan jinin da suke zubarwa ba, bai damu da yawan naman da suke yankawa ba. A'a, kaɗai dai abin da Allah yake so ya gani a tare da su a cikin yin layya shine amsa kiransa da bin umarninsa da ya ce a yi layya. Allah Ta'ala ayar da ke cikin Suratul Hajji ya ce: "Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum." Lallai ku sani cewa wato naman dabbobin layya ko jinin dabbobin layya ba sa isa zuwa ga Allah, ba sa isa zuwa ga Allah, walakin yanaluhu taqwa minkum. Tsoron Allah da ke cikin zuciyarku da ikhlasinku da amsa kiran Allah da kuka yi na baku wannan umarni da yayi kuka amsa, to wannan shine yake isa zuwa ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. To kaga a nan wajen sai mai layya ya fahimci cewa ita layya ibada ce da babban makasudinta shine samun kusanci da Ubangiji mai girma ɗaukaka.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.